To Malam Muhammad.
Na'am.
A darasinmu na yau zaka ga an ce Shehu Tijjani yana umarni da ai sallah, shi kansa yana yi baya fashi da sauransu. To wannan malamin babban shehi ne ɗan Tijjaniya, kwanaki ya gaggaya wa Allah maganganu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ma bai kai shi shigar da mutane musulunci ba, domin Annabi har ya bar duniya mutanen ƙasar Larabawa duka ba su kai miliyan 10 ba, amma shi sama da miliyan 70 ma sun shiga musulunci a hannunsa, da haka ko ta nan ya fi Annabi, haka ya faɗa da bakinsa. Kuma ya ce idan Allah ya yi kuskure a ƙur'ani su suke gyarawa. A wancan lokacin da yawan 'yan Tijjaniya da aka faɗi wannan magana aka nuna kuskuren wannan shehu, sun fito sun nuna shehunsu ne, balma radiyallahu anhu da sauransu. To gashi yau kuma a fili yana cewa mutanen da suke tare da shi ko suna sallah ko ba sa sallah zai sa sa aljanna. To mun kasa bambancewa, ga dai abin da muka karanta na Shehu Tijjani a yau, abin da ake cewa yana sallah, yana sa a yi sallah, yana kaza, su kuma ga abin da suke faɗa. Kuma 'yan Tijjaniyan da muke tare da su a yau sun fito suna kara shi wannan dattijan ko shi wannan tsohon. To yanzu da wanne za mu yi aiki, da abin da muka karanta na Jawahirul Ma'ani ko da abin da muka gani na zahiri na wannan tsohon? Ko shi bai san Shehu Tijjani yana umarni da sallah ba ne, ko kuwa akwai inda Shehu Tijjani ya warware wannan umarnin na sallan ne? Kamar yadda a wancan satin in baka manta ba, akwai wanda shehi ne shi ma muka sa shi ya ce akwai matakin da ake hawa a ɗariƙa ai kwana 40 ba a sallah. Ya ce kuma ana so a gani a je wani littafi sunansa Al'abadilatu. Duk wannan abin sananne ne. To muna buƙatar 'yan ɗariƙa su fito su warware mana wannan abubuwan, su ware mana zare da abawa don mu fahimta, don haƙiƙa sun sa mu a duhu. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda a yau muke gani abubuwan da 'yan haƙiƙa suke yi kuma su ma 'yan Tijjaniya ne, ko makamantan haka, da irin waɗannan shehunan dai da makamantansu. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin. Assalamu alaikum bawa Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bari mu je. Assalamu alaikum bawa Allah.
Wa alaikum assalam Malam Muhammad.
Na Malam Kola, sunan ka daga na ke kira.
Mai magana Hassan daga Suleja, Niger State.
To Malam Hassan, Allah ya kiyaye ka. Muna jin ka.
Na'am, da fatan kuna nan lafiya.
Alhamdulillah.
Na'am, Malam Hassan, ina da tambaya ne zuwa ga Malam Lawal.
To Allah ya sa na sani.
Malam Lawal, sannu da ƙoƙari. Kana iya ƙoƙarin ka.
Sannu mu.
Na tabbata ya gwargwadon abin da Allah ya sanar da kai kenan kake faɗa.
Allah ya sa mu dace.
A farkon ka fara wannan karatu, akwai abin da ka faɗa.
Ka kaddamar da kanka su a gane a ɓangaren ka don Allah ke so.
Bangare na?
Yauwa, fahimci a wurin da ake tattaunawa ka.
Eh, ni ba Tijjani ne, ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani.
Masha Allah.
Shi duniya na jin ka malam.
Na'am. A kafin farkon fara wannan karatu, akwai abin da ka sanar da shi. Kuma wannan abin da kake yi, mu mun ɗauka kana yi lillahi fillahi ne. Domin kawo tsaftace wannan addini da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Hakika duk abin da za mu yi, mu fi jin tsoron Allah akan komai.
Haka, Allah ya ba mu iko.
Kuma ina kyautata zaton kana yin sa ne don Allah.
Allah ya sa haka.
To amma a hakikanin gaskiya akwai abubuwa da yawa. Ni ba malami ba ne, almajiri ne. Amma akwai abubuwa da yawa da na bibiya a cikin wannan karatu, sai na ga kamar akwai son zuciya a ciki. Misali, a cikin karatun da ka gabatar a yau, a bayani akan matsayin Shehu Tijjani, yadda Shehu Aliyu Harazimi yake bayani akan tsayuwansa musamman ga ibada.
Na'am. Haka.
Ina jin in za a yi adalci, littafin da kake karantawa Shi ya kamata ya zamanto alkali ga ko menene da zaka hukunci ko kuma zaka bada bayani akan Shehu Tijjani akan kuma akan abin da shi Shehu Aliyu Harazimi ya ruwaito.
Haka.
Ba sai kana cewa kai an ce ne amma ba haka ba ne, saboda kana ganin wasu suna yin wasu ɗabi'u da ya saba ma haka din. Misali, bidiyon da ka sa na wani mutum da yake magana akan cewa akwai matsayi da aka kai, idan aka kai wannan matsayi akan bar sallah. Wannan wallahi tallahi kai tsakaninka da Allah kai ka sani. Alama na ɗarikar Shehu Tijjani a Najeriya, Shehu Dahiru Bauchi na ciki, Sheikh Sharif Ibrahim Sale na ciki, kuma kai a Kano kake. Na tabbata a Kano ka san gidan Shehu Tijjani dan mota, ka san gidan Shehu Aliyu Harazimi da sauran malaman nan, Shehu Atiku da sauransu. Tsakaninka da Allah ba su sallah?
To duk waɗannan malaman da ka faɗa ban yi zamani da su ba. Kamar yadda kai ma ka faɗa cewa kai gidajensu, na san gidajensu.
Shehu Aliyu Harazimi bai daɗe da rasuwa ba.
Na yi zamani da shi, maƙocina ne ma. Tsaya ka je. Ka san wanda ya ce abadilatu in an kai matsayin akwai wani abu da ake kaiwa na matsayi kwana 40 ba a sallah, ka san shi?
Billahi azim la ilaha illa huwa, babu shi a ɗariƙar Shehu Tijjani.
Malam Muhammad, Malam Muhammad.
I'm sure.
Bidiyon da ka sa mana a karatun baya can.
A'a, na kalli bidiyo din, malam.
To ka san waye a bidiyon? Ka san waye a bidiyon? Baka san shi ba? Baka san shi ba?
Eh.
To ka je ka bincika a cikin sunayen shehunan nan da ka faɗa, ɗan gidan ɗaya daga cikinsu ne.
Malam, ai addinin musulunci ya har
A'a. A'a, ai yanzu ka buga min misali, ba dan ka faɗi sunan shehunnai ba ni ba zan gaya maka shi ba. Shehunnan da ka ce su ne ramzi, su ne abin da za a lura a gani, to ɗaya daga cikin ‘'ya'yansu ne wannan wanda ya faɗi wannan maganar.
Malam, Annabi Nuhu yana da
Ai ni yanzu ba ta nake maka fa abin da ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Kai ne ka kama sunan gidansu, kana so ka ce min na san gidan, to ni ku a wajena ga ma ɗaya daga cikin ‘'ya'yan gidan ya faɗi abin da ya warware abin da na karanta a yau. Sannan shehun da na sa maka na biyu wanda yake cewa ko ana sallah ko ba a sallah in ana tare da shi zai sa mutane a aljanna, babban shehi ne, ka san shi? Na ƙarshen nan da muka sa bidiyonsa, na ƙarshen nan da muka sa bidiyonsa, ka san shi?
Ban ga bidiyon ba.
To da Allah ɗan jira mu minti kaɗan, bari a sake sa maka ka ji kafin mu maganar. Kuma ka gani. Malam Muhammad, Malam Muhammad, a'a, ai hujja ba bai kamata mu wuce ba, gaggawan me muke, Malam Muhammad?
Lawal ya haƙuri.
Na'am.
Sake sa mana bidiyon nan na ƙarshe na shehin da yake cewa in ana tare da shi ko ana sallah ko ba a sallah zai sa mutane a aljanna. Sa masa ya gani. Sai mu
Wannan dai kowane ne ya yi shi kuskure ne.
Yawwa, to abin da muke so ku ƴan Tijjaniya ku rinka fitowa kuna gyarawa kanku kenan. Ba mu mu rinka faɗa kuna cewa shari ba ne. Wannan shehin babban shehi ne, ba duk da ba ɗan Najeriya ba ne, amma ƴan Najeriya sun tabbatar da shehuntakarsa, kuma ba Tijjani ne.
Ka yi haƙuri, menene sunan shi?
A'a, za a sa maka ma ka gani, ni ba sai na kama maka suna ba. Malam Muhammad, sa masa ya gani.
Bidiyon bai zo da suna. A'a, bidiyon malam.
A'a, ai tayu ba sai ka ga suna ba, sai ka in ka gan shi a fuska ma za ka san shi, ba sai na kama maka suna ba, ni ba na son kama suna a nan.
Wai ya ji sunan shi Abdullahi Mai Kano. Abdullahi Mai Kano.
To gashi Malam Muhammad ya gaya maka, ka san shi?
Malam Abdullahi Mai Kano daga Ghana.
Daga Ghana, eh.
Malam Abdullahi Mai Kano daga Ghana?
Haka, daga Ghana fa.
Dan Tijjaniya ne ko ba dan Tijjaniya ba ne?
Malam Abdullahi Mai Kano.
Na'am.
Batijjani ne.
To.
Amma bari ku ji.
To.
Bari ku ji.
To.
Amma misalin da na so na buga maka ne ɗazun nan. Nake ce maka musulunci ya haramta shan giya, ya haramta zina.
Amma cikin musulmai ana samun mazinata kuma masu giya.
To yanzu kenan shi ma shi Abdullahi Mai Kano a nan abin da yake faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne? Kawai shi ne magana.
Idan Malam Abdullahi Mai Kano ne ya faɗi wannan maganan, kuskure ne.
To shi ne kawai magana. Amma idan kana tuhumar bai faɗa ba ne, in kana zargi ne sai mu kunna maka.
A'a, ai ni
Kuma bai kamata kai a matsayinka na mai neman gaskiya ma ka ce sai shi, ko ma waye ya faɗi wannan maganar, kuskure ne a musulunci.
Shi yasa na ce maka ai kuskure ne. Na faɗa maka.
To amma ka sani cewa algafata malam, Allah ya saka maka da alkhairi, kayi jarumtakar da sauran 'yan Tijjaniya ba sa iya ta. Wannan maganar da shi wannan Abdullahi Mai Kano ya faɗa na cewa in ana tare da shi ko ana sallah ko ba a sallah, in an je lahira zai sa mutum a aljanna, akwai da yawan 'yan Tijjaniya da akanta suke, kamar yadda kai ma ka sani, kuma ba shi kaɗai bane ba. Akwai kuma waɗanda suke cewa ba su yadda ba, amma ba sa iya fitowa su fahimtar da mutane cewa wannan abin ba daidai ba ne, domin wannan rusa addinin manzon Allah ne.
A wallahi suna faɗa. Saboda Shehu Ibrahim musamman ya yi risala akan ire-iren waɗannan mutane. Musamman risala ya yi akan waɗannan ɗabi'u. Shehu ya yi hani sosai akan wannan. Kuma na tabbata kai ma ka ga bidiyo na wata ɗiyar Shehu da BBC ke magana da ita.
Wallahi ban gani ba, amma in kana da shi ka taimaka mana.
Duniya. Ko zan tura maka. Shehu har ya bar duniya baya wasa da sallah. Kuma yana tsanantawa sosai akan masu wasa da ibada. Mai Lawal, ina cikin sharuɗan Tijjaniya ba.
Yau a'a, to
Sallah a cikin
yanzu kafin ka kai ni ga sharuɗan Tijjaniya, ka zarge ni da son zuciya cewa ga abin da na karanta kuma na ce ba haka ba. Yanzu ka gane ba magana son zuciya, abin gaskiya ne. Ai daman abin da na ce 'yan Tijjaniya su fito su yi mana bayani da kansu mu fahimta. Shin abin da Shehu Tijjani aka rubuta a nan da kuma abin da irin su Shehu Abdullahi Mai Kano da ire-irensa suke yi, shin wanne ne gaskiya wai?
Kuskure. Ai abin da mu abin duk abin da kaga abin da ya saba ma Qur'ani da Sunna, idan har ka gan shi a wajen kowane ne, in ya saba ma Qur'ani da Sunna, ba wannan kan ba addini bane.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka kyauta. Duk abin da ya saba wa littafin Allah da sunnar manzo Allah kuskure ne. Wannan ka'ida ce mai kyau kuma ta addini, ba san zuciya a cikinta. Allah ya saka maka da alkhairi.
Alhamdulillah, kuma ka'ida inda shehunan mu gaba ɗaya suka ajiye mu akai kenan wallahi.
To Allah ya saka maka da alkhairi.
Saboda fa tsantseni fa akan shari'a, waɗannan bayin Allah wallahi abin da suke nuni ne. Tsintuwa idan ka yi ba halasta maka kaci ba. Saboda shari'a. So mutumin da tsintuwa kawai yana maka, yana ja maka kunni, yana ƙoƙarin nuna maka haramcin haka. Ya za a zo kuma a ci gaba ɗaya abu sabon Allah kuma ya sa ka aikata shi? Kaga akwai kuskure a wani waje ne, akwai matsala a wani waje. Ai da ko kuma ba a fahimci abin da su suke karantarwa ba, ko kuma an saka son zuciya wajen biyayyan abin da suke faɗa. Amma tsakani da Allah, wallahi duk abin da ake karantar da mu a wannan ɗarika gaba ɗaya ana gaya mana ne kawai hanya ce kawai ta neman falala da yardan Allah. Bayan farillan nan namu, babu wani abin da ya abin ga haka. Shi yasa ma ka'ida ne a cikin wannan ɗarika, wajibi ne ga ɗan ɗarikar Tijjaniya kullum sai ya karanta Alƙur'ani. Mafi rauni shine karanta izifi 2.
Wajibi ne, wajibi ne. A'a.
Wajibi ne. Yana cikin sharaɗi mai ƙarfi. Yana cikin sharuɗa masu ƙarfi.
A ina za mu ga wannan da Allah? Duk da dai ba na son mu faɗaɗa maganar, Mun gama da waccan, ba na son mu faɗaɗa, amma ka fa'idantar da ni ilimi inda zan ga wannan.
A za ka gani ma lau, ci gaba da karatu, a yanzu ka fara karatun.
To na gode, na gode, jazakallahu khairan.
Kai kace kar aje inda baka kai ba ai.
Haka, na gode, na gode da haka. Ai ka fa'idantar da ni ilimi, tunda a gaba zan ci gaba zan cin masa, to ba komai, ba buƙatar gaggawa.
Insha Allah zaka fahimta, zaka gani.
Insha Allah.
To a karama kallah.
Dan haka yanzu abin da nake cewa da kai, zargin da kai na cewa na yi son zuciya, ka janye shi? Tunda na kawo maka hujja ka tabbatar da wannan abin kuskure ne, kaga magana son zuciya babu shi daga wajena. Tunda ni ina da hujjar da na dogara da ita. Yanzu kai ka zo ɗan matsayinka na ɗan Tijjaniya ka warware mana. Yanzu abin da aka faɗa a nan na Jawahirul Ma'ani shine abin kamawa, ba abin da Abdullahi Mai Kano da ire-irensa suke yi ba, haka ne?
Suke aikatawa ba. Alhamdulillah.
To na yadda, na gamsu.
Kenan. Kuma wa'annan malaman nan namu da muke da su a ƙasan nan, kamar misalin Shehu Dahiru Bauchi, Sheikh Sharif Ibrahim Sale da sauransu. Wallahi su ne alama. Ramjin mu kenan. Kuma ya kamata su ɗin ne duk wanda ke son gaskiya ya diba ya gani, ka dubi matsayin da sun.
To amma ala gafata malam, kar ka manta Shehu Mai Kano. Shehu Mai Kano.
In gidansu aka samu wani yayi
Aboki ne na su waɗannan shehunan da kake kama sunansu na Najeriya, kuma sun san da wannan maganganun nasa, kuma ba su taɓa cewa abin da yake kuskure ba ne.
Ɗansa. Shi na baka misali da Annabi Nuhu da ɗansa ai.
Akwai bambanci tsakanin biyun. Shi Annabi Nuhu da ɗansa, Ƙur'ani ya fito ya gaya mana saɓani da irin yadda Nuhu ya wa ɗansa wa'azi da sauransu. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Kaga Nuhu yayi wa ɗansa wa'azi. Amma su waɗannan shehunan da kake faɗa fa abokan Shehu Abdullahi Mai Kano ne, kuma ba ka da inda suka taɓa masa gyara kamar yadda kai yanzu ka ce abin da ya yi kuskure ne, su ba inda suka taɓa faɗa haka. Ko kana da shi ka fa'idantar da mu?
Malam akwai, kaga ko na Annabi Nuhu ba don Qur'ani ne ya kawo mana ba, za mu ce babu inda aka yi hakan.
To ai yanzu dai shi na Annabi Nuhu bai zama misali ba, saboda Annabi Nuhu ɗansa ya fanɗare kuma ya fito ya faɗa. Allah ma ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna minal jahilin. To amma su waɗannan shehunan da kake faɗa yanzu ba ca ne ba su yi ba, amma ina roƙonka ka fa'idantar da ni a ilmance, a ina ne inda suka yi wa Abdullahi Mai Kano gyara? Kaga sun yi zamani da shi, sun haɗu da shi, sun yi mu'amala da shi, kuma na san sun san waɗannan maganganun nasa, ko shakka babu.
Wallahi sun yi ta yi, ko a nan Najeriya akwai littafi musamman Sheikh Ibrahim Sale kan shi yayi maganganu da yawa a kansu, akwai littattafai da yawa. Na baka misali da risalar Shehu Ibrahim Inyass.
Ya sunanta?
Akan waɗannan ɗabi'u.
Ya sunar?
Risalatul Muttaqin ko akwai risala suna da, amma akwai risala musamman. Kai haƙuri, ban da littafi kusa, ina wani waje ne tafiya na yi.
To sunan dai nake so daman, ba wai sai littafin ba, da ka gaya min sunan kaga zan je in nema insha Allah.
Turo maka, zan turo maka insha
To nagode, nagode, a tura Malam Muhammad sai ya sanar da mu.
Eh, zan turo masa insha Allah.
To mun gode sosai, jazakallah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Abin da kake Allah ya ci gaba da Allah ya riƙe mana.
Amin.
Kuma fahimtar da mu addini.
Amin, jazakallahu khairan.
Allah ya fahimtar da mu addini.
Amin, amin, kuma ya ba mu ikon yin aiki na daidai, ya raba mu da son zuciya. Nagode.
Amin, amin.
Jazakallahu khairan.
Na godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Jama'a mun duba mu doki wani kira kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Dan wa baka magana? Bari mu duba. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Bari mu duba ko dai a wurina ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa sunanka daga na ke kira?
Sunana Musa Ibrahim.
To Malam Musa, na jin ka cikin minti 1.
Yawa, ina wa malam magana ne da ya shafi malam.
To.
Na'am, muna jin.
Daga ina, wane ne kuma? Daga wani ɓangare?
Musa daga ɓangaren Tijjaniya.
To masha Allah, barakallahu fik.
Yawa, shi malamin da yanzu kuka yi magana a kai.
Na'am.
Shi ba ba ne.
Shi me?
Shi ba wanda yanzu kuka yi magana a kai, shi ba hujja ba ne.
To, saboda me daman ba shine hujjar ba, abin da ya faɗa ne hujjar ai. Kana da wani saɓanin nasa?
Ina da saɓani abin da ya faɗa.
To.